Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun.
Turƙashi, alhamdulillahi, ƙarshen Bello Turji Kacalla ya zo da ɓarɓashinsa da kuma dai tarihinsa da kuma da 'yan uwansa 'yan ta'adda. A yanzu muke samun zafafan kalamai daga bakin Ministry of Defense, wato dai shugaban ministan tsaron ƙasar nan ta Najeriya, wato dai Badaru Abubakar, wanda masu ya fito ya yi zafafan kalamai tare kuma da zafafan rahotanni, tare kuma da cewa tabbas a halin yanzu shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma ya shiga wannan al'amari kuma ya yarje ya sa hannu kan cewa tabbas a kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasar nan ta Najeriya, kamar ka jihar nan ta Zamfara, Kebbi, Sokoto da kuma dai fa wato dai fa da Katsina. Masu saurare, su ku gyara zama tare da biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin kalar zafafan kalaman daga bakin Badaru Abubakar da ya yi wa Bola da ya yi wa Bello Turji Kacalla da yaransa. Masu saurare, amma fa katsi kamar da gudanar da nan za mu so fa ku mana subscribe tare da mana alamar ƙarar sanarwa ba kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. To babu abin da za mu ce wa Allah dai sai godiya tare kuma daga yin hamdala da kuma dai wato dai faɗa ga hannu sama mu gode Allah kan kalar wannan wato dai fa al'amari da ya taso gadan-gadan ganin cewa sai an kawo ƙarshen yadda ta ƙasar ta Najeriya a ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, in ba manta ba, a kwanakin baya dai an zargi wato dai faɗa an zargi ɗan ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya dai Bello Matawalle kan wato dai alaƙa da 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya kamar kakan Bello Turji Kacalla, Halilu Sububu, Ado Aleru, ɗan ƙarami da sauransu. Yayin da aka bayyana cewa tabbas fa shine nan ma fa yake siya musu motoci da Hilux Hilux da kuma dai wato dai fa ba su wurin ɓuya da kuma dai mafaka. Waɗannan masu dai da aka dai an ƙara wato dai fa zargin wato dai mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya dai wato dai Kashim Shettima kan cewa shi ma fa tabbas yana da hannu da alaƙa da wannan 'yan ta'adda. Hakan ne ma ya jawo gwamnan nan na jihar nan dai ta Katsina, Malam Umar Dikko Radda, da fili bayyana cewa tabbas fa wannan al'amari ne ma ke fi ƙarfinsa. Da tabbas masu wannan al'amari fa ba daga wato dai fa local government ba ne ba ko kuma dai fa daga cikin wato dai fa irin dajiga ba ne daga ƙauyuka ba. Tabbas masu wannan al'amari daga gwamnati ne, daga federal ne. Tabbas masu wannan al'amari fa yayi tsamari. A cikin zafafai da kuma dai fa wato dai daɗaɗa na kalaman Badaru Abubakar ɗin da ya yi yayin da ya hira da wato dai fa gidan rediyo game da dai wa'annan 'yan ta'addan da yake bayyana cewa tabbas fa za su kawo ƙarshen su ko ba daɗe ko ba jima. Tabbas masu saurare, wannan furuci ya yi matuƙar wato dai fa ƙara wa 'yan Najeriya ƙwarin gwiwa, musamman ma 'yan dai fa ƙauyen nan na Moriki, wanda kwanakin baya wato dai fa shugaban dai 'yan ta'addan sannan ta Najeriya Bello Turji Kacalla ya sa masa harajin kuɗi ne kimanin naira kimanin miliyan 50 sakamakon an kashe mai shanayensa. Wannan dalilin ne ya sa shaiɗan musulunci Murtala Bello Sardaunan Sokoto ya fito ya yi zafafan kalamai tare kuma da wato dai fa cewa ba wato dai fa Bello Turji Kacalla tabbas shi ɗin fa matsoraci ne, in dai har ba mace ba ne ba fitowa zai yi a fafata da shi da wato dai sojoji ba da 'yan ba da wato dai 'yan cikin ƙauye ba, civilian, sannan ma 'yan ƙauye. Tabbas wannan al'amari ne na jin tsoro. Masu saurare, muna fatan cewa kalaman Badaru Abubakar, Ministry of Defense, masu saurare, ya zama mana alkhairi tare kuma da yadda masu da muke fatan insha Allahu komai yanzu zai zo ƙarshe game da al'amarin tare da ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, duka kan nan ma kawo ƙarshen labaran namu ne na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kama ku sai har labaran. Masu saurare, mutan lafiya, a samu cikakkiyar imani, amin summa amin. Allah ya sa mu dace, mu huta lafiya.